Alaikum malam. Dan Allah baka ga wani farin mutumi dan dogo da bakar jaka babba ba haka?
Eh, yanzu yanzu ya sha kwana.
Nan? Nan ka ga. Na gode. Wayyo Allah na. Ah! Wayyo Allah, doctor ya tafi. Ya tafi da kuɗaɗen, wayyo Allah na shiga uku, wayyo kuɗaɗen doctor ya ci amana na, na shiga uku.
Rashin uwa, rashin uwa ne, rashin uwa shi ya zama matsalar. Rashin uwa, rashin uwa ne, rashin uwa shi ya zama matsalar. Ita uwa ginshikin gida ce, ita uwa martabar gida ce, ita uwa masoyiyar uba ce. Rashin uwa gida ya lalace. Rashin uwa babbar masifa, ba uwa an canza siffa. Dama ce kina raye, na san bana hawaye. Ina ce kina raye, na san bana hawaye. Wayo da makina a raye, ta ya hawaye zai siyaye. Uwa uwa ce, uwa daban ce, mahaifiya ita ce nake zance. Rashin uwa ke canja lamarin rayuwa, rashin uwa ke ɓata lamarin rayuwa. Rashin uwa, rashin uwa ne, rashin uwa shi ya zama matsalar. Rashin uwa, rashin uwa ne, rashin uwa shi ya zama matsalar.
Zai zo ne. Ya san da tafiya. Ah, wa alaikum assalamu. San da zuwa. Ina zancen sa ko sai gashi.
An gama shi shirya ne?
Eh.
Yawa sannu.
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau.
Dan ba kafin mu tafi ina son yi wata magana da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama kowane lokaci yana kira ga al'ummarsa kan batun aure da hayayyafa ga akan matasa. Wata ma'ana hadisi ya kira ga matasa su yi aure ga waɗanda suke da iko. Wanda kuma ba su da iko to su zarci azumi kan zai zama garkuwa. Kai dai kana da hali. Haka ne? Ya kamata ki aure.
To amma dama Abba, Akwai wata wacce muke ƙoƙarin daidaitawa da ita. An zo gaɓar da ma nake so dama na zo na gabatar da ita a wurinku.
Gaskiya ne. Gaskiya to malam. To ai ka san ƴan matan ne ake gudun ka je a ɗebi mai kitso da kwarkwata kuma a.
To ban ƙi magana ka ba, amma dai kowace ce kai bincike a kanta. Mu ba ma son menene ɗebo ba shigo cikin iyalanmu. Kai bincike akan iyalanta da ita kanta.
Ahalinta ba.
Ya suke. Amma dai ni da sun samu ne ni a rayuwa. Ina da wanda nake son aura ma. Ta gidan malima.
Ah, wannan abu yayi. Wallahi yayi ko?
Amma ba za a hana ka ba, kai ma ka je ka jarraba sa'arka, idan ka samu bincike mai kyau shikenan. Ko ba ka ba?
Wallahi ko kaga sai zumunci ya daɗa ƙulluwa.
To, ba damuwa Abba, da yadda kuka yi daidai ne.
Sai dai na dace.
To shi kenan.
Kai shi ma kafin dawo ɗin ya yi binciken da zai yi.
Ok, to shi
Ni ko da man ganawa ɗin. Ko ba haka ba?
To Allah ya taimaka. Malam Allah ya sada mu da alheri.
Amin.
A da lafiya.
Allah.
Allah ya tsare.
Amin.
Sai ka da ai mana addu'a.
Insha Allah.
Insha Allah.
Amma gashi Abba ne ce na kawo miki.
Wai har ka dawo kenan? Nan da nan sai na ga kaman zuwa kai ka juye ka juye ka A'a, abin da ya ba wahala.
Ai har sun tashi ma.
Ina ƙawata, ina ka baro ta?
Ai ina kai su sai na wuce sai na je sai na kai ta Islamiyya.
To dama kana ji na? Maganar da za mu yi da kai, maganar da malam shi ya yi magana akan yan gidan Malam Lima. Yaya kake gani? Tunda shi ka san zaman aure yanda yake. Dole dai sai an samu daidaito da kuma kwanciyar hankali.
Wato gaskiya ni Umma ba wai na ƙi ta abin da ya faɗa ba. Amma dai gaskiya ina jinjina auren wacce take zaune a karkara ne.
A'a, kai in ban da abinka. Mu ɗin daga ina muke ba daga karkarar ba. Mahaifinka aiki ne ya kawo shi garin nan. Babu abin da ya haɗa mu da garin nan, muna can a garinmu. Kuma karkarar nan nan ne asalinka. Me yasa kake faɗa haka?
Dai Umma da za a bani dama da na zo na gabatar da ita wannan wacce nake faɗa ɗin. Idan kuka ga bata muku ba, sai a ga kuma me ya kamata.
To shi kenan. Amma dai to sai ka bari sai malam ya dawo ko?
Allah ya dawo da shi lafiya.
Amin amin.
To ni zan koma Umma.
To shi kenan.
Zan zo na karɓi abinci anjima.
To. Eh, dama ai idan na gama tuwon sai ka zo ka karɓa in ka fito.
To shi kenan.
Yara sai abin da suke so. Ba za a ce ga abin da ake so ku ce to ba. Allah ya tabbatar mana da alheri.
Gidan nan dai shiru dai, gida haka ba daɗin zama tare ko ina ka tafi ne ma oho.
Salamu alaikum.
A'a, yar albarka, yanzu ko nake magana ki. Masha Allah, san da dawo.
Mama, kina zaune kenan.
Yi wallahi shalele.
Sannu mama.
Yau sannu shalele.
Wai Allah.
Shalele an dawo ko? A'a, shalele sarkin kwalliya. A'a, shalele gayu.
Wallahi mama. Mama, ki in gaya miki? Yau sadakinki ya ba da abu arziki a kayan miki mama.
Masha Allah, wannan surkin na baya gajiya.
Wallahi mama.
Ka shalele Allah masa kuɗi ne haka mai uban 5,000 fa. Ka shalele Allah miki albarka. Ai baban ku yana daki, ban san ma za ki kawo shi yanzu aka ba, kin ga dama ba ki bari sai ya bayana. Ka shalele saurayin nan naki mutumin arziki ne.
Ina ciki ina jin ku bani kuɗi na da aka ku bani.
Malam, malam kai zo na in dai akan maganar kuɗi ne a take wala wannan ne kake birkita. Haba malam, me haka?
Ai ba na jin komai ne in ba magana kuɗi ba. Ehe.
Allah shi dai bari zan dan maka kura da 1,000 ne. Kai ma hakin ido.
Me wannan? Kin gaya masa ne ita ba ta da uba ne? Ke ba ta da baba ne? Ke uwa ne kawai da ita?
Uwarta mana, ni ne na kudanta fa, ko ka manta?
Kuma in ba uban zai zo neman ta ne?
Ai magana na gaya miki, to wallahi in ba ƙara min kuɗin nan ba, idan ya zo zan tare shi. Tun daga farkon zuwansa kawo yau sai ya ban naira 5,000 5,000.
Ba malam, wai kai me sa malam, wai kai dai magana kuɗi ne malam sai an ji mu.
Idan baki ƙara min kuɗin nan ba sai ya zo zance zan datse daga farkon zuwansa har ƙarshe sai ya ban 5,000 5,000.
Ni ba na son haka ungoni kam.
Har da dungure, har da dungure, dungure mu hannu.
Shalili, nan gaba wallahi in dai aka baki kuɗi kar ki bani a cikin mutane. Sai kin tabbatar ba kowa tukuna gidan ki bi ɗakuna kaf duka wannan ki dudduba.
To ba hena hen hana ta fita. Alƙuran sai hana ta fita.
Malam, a dinga yi raba daidai kenan.
To ba dole in raba daidai da ni ba. A dinga cin amana ta a bayan ido na haka kawai. Ke, je ki so mun balangu da kuɗi. Tashi ki so mun balangu da kuɗin ki. Kana sa kitse. Tsoka zalla.
Malam, kuɗin da fa kuɗin kayan kwalliya.
Ko kuɗin kayan waye wallahi ki je. Tashi. Buge ki fa.
Shalele, kin ga na 15 zaki so ji turawa.
Na 25. Wallahi in ba ki so na 25 ba a gidan nan sai ne miki dukan 25. Alƙur'ani sai ne miki dukan 25. Yar iska kina tafiya kamar sufana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a. Ki yanzu makarantar ma daga nan zuwa gidana. Kaga kuma sai ta hau kan cinya. Daga zuwanki?
Wato abin da yake faruwa, ai ba komai nake barinta da wayanta ba saboda kin san yanayin ɗan fari. Shi yasa nake ƙoƙari na dinga shiga lamuranta, na dinga sanin me take so da abin da ba ta so.
To in dai haka ne, to ai kai ma ɗan farin ne. Duk abin da aka gaya mata na fara kai ma kana yi. Ko kai ka taɓa yi. A'a. Ƙawata, to ya karatun dai?
Alhamdulillah.
Masha Allah. To a nan dai amma nan za ka bar ta za ta kwana ko?
A ba komai ai, yau ɗin za ta iya kwana a nan ɗin.
Yau kuwa, kin ga sai mu kwana muna hiran tuƙa mana mulla mana tuwo. Za ki ci tuwo?
A ni Hajiya ba zan ci tuwo ba.
A ba za ki ci tuwo ba? A'a, to ai gashi nan a zaune. Kin gani sai ki gaya masa abin da kike so sai ya siyo miki. Amma ni ka in dai za a kwana a gidana sai an ci tuwo.
Ni gaskiya ba za mu ci tuwo ba.
A'a.
Ba damuwa. Idan na zo tafiya, idan na je na dawo zan kawo mata shawarma da ɗan pizza sai ta dawo.
A'a a'a, shawarma da pizza. To ƙawata za ki san man da ko?
Ɗan kaɗan zan sami.
Eh, ai kaɗan ɗin ma ai ba komai. A'a, ikon Allah.
Bari na je na dawo.
To shikenan. To a da lafiya.
Dadi, sai ka dawo.
Sai ka da a da lafiya. Oh, ƙawalli, ina ƙawayen naki ne?
An zo an ɗauke su.
Ikon Allah. Amma dai kina dai karatu kina ganewa dai ko? Yawwa, masha Allah. Haka ake so. Ai ƙawalli ƙawalli, yau za mu sha hira.
Yaro da kanar.
Wai an ce kar a zuba manja a irin ledar jiya.
Me ya faru?
Sai na kusa shiga gida sannan ta yage duk manjan ya zube.
Dan Asabe beruwa, ai matsalar leda ta kare saboda irin wannan korafe-korafen da nake samu a shagon nan. Leda ta fashe ko ta yage, na fara amfani da ledar Zango Polybag.
Ai jiya har tallake min iya akai.
Wayo!
Ita polybag din ba ta yagewa.
Zango Polybag ta daban ce, dukkanin masu kantuna da shaguna da mata a gida da suke tasarrafi da kayan ɗaurawa a leda. To Zango Polybag ita ce mafita. Ai ta ɗauri lafiya kalau, ga inganci ga kuma rahusa. Akwai jaka mai ɗauke da bandir 100 da bandir 80 da kuma bandir 60 daidai da buƙata.
Zan gaya mu an samu ledar da ba ta yagewa. Yanzu inda yawa za ta aiki na siyo fa.
A wajen diloli da ke kasuwanni da shaguna ko a dangana kamfanin mai rumbu da ke Dawakin Dakata bayan gidan mai skeli a Kano da ke ƙarƙashin shugabancin Alhaji Mani mai fata kwana huɗu, ko kuma a fara kiran 08101599998 ko 08160639903. Zango Polybag, bambancin a bayyane yake.
Yawwa mai gida.
Yawwa.
To kuɗin abin da ya kama 45.
45 ko?
To alhamdulillah bara.
Ai takalman ku gaskiya kayayyakin ku suna da kyau.
An dai za ka zo shagon nan namu na wannan Du'at. Insha Allah takalma dai masu inganci za ka samu. Ga ta gilas da abubuwa da waye. Kaya dai kaya ne na ɗan adam da za ka haɗa shi. In dai ka zo a Du'at ai ka gama.
Sosai ma kuwa.
Tura mu kun ga ya sannu ku da zuwa. Me kuke buƙata? Mai takalma ko?
Takalma nake so. Yawa eh da wannan.
A'a. Hajjaji ke ne ka ce aljana wannan ƴar ƙaramar kafa haka ga kuma na yara to. Wannan abin da ya kama kun zaɓi labarin addu'a. To gashi Hajiya. Kuɗin ku gaba ɗaya 35.
Yanzu ka bani account ɗinka sai in maka
2204101754.
Yawa to ba ka
A sun shigo. Kai alhamdulillah malam dan Allah dan Allah ba ka ce kwado.
Ban gane ba, amma dai tsiya mai gida kana kallon tun da na zo gurin nan in wasa ya kawo ni ai ba zan zo in siya wannan.
Wasa amma ta fi awa tun da za a ce network bai zo ba gashi daga zuwa sun sun tura
Kaga da Allah ya isa dan Allah. Hajiya da Allah ya haƙuri. Da Allah da wannan network kike amfani.
Baka da labarin Amisoft Data?
Amisoft Data. Kwarai kuwa Amisoft Data, domin da Amisoft Data za ka biya kuɗin makaranta, kuɗin registration, sannan kuma charges kyauta. To amma ya za in samu shi wannan Amisoft Data?
Kawai application ɗin za ka sauke a wayanka. Ka je Play Store ka rubuta Amisoft Data.
Yana, ka gani kuɗin ka?
Kai wallahi sun haɗu. A'a. Da ani a Play Store ɗin a la kai Amisoft Data.
Ku yi ƙoƙari ku sauke manhajar Amisoft Data a wayoyinku. Ku shiga Play Store ko App Store domin samun garaɓasan data.
Ku yi amfani da Amisoft Data domin morewa rayuwa. Amisoft Data, duniyar rayuwa.
Za ka iya siyan kati ko data ko kuma bil na NEPA ba tare da an ɗauko sisinka ba a Amisoft Data. Amisoft Data duniya ce.
Amisoft duniya ce.
Data
Rashin uwa, eh rashin uwa, oh rashin uwa, rashin uwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. San da zuwa. Karfe nawa? Lafiya kalau. Ba gajiya, sannu. A'a. Amma dai ɗan nan baka yi bacci ba jiya da daddare. Yanzu ƙarfe nawa? Har ka taho? Ikon Allah.
Ai kin san ta manta jakarta ne a mota. To kuma da wuri suke tafiya makaranta, shi yasa ma na yi sammako saboda kar ta makara.
Ok, to shi kenan, to ba damuwa.
To amma tana ina ne?
A yanzu nan ta gama shan shayi na ce ta shiga da kofuna.
To ya kamata ta fito. Mamana! Mamana!
Na'am.
Yauwa, isauri da Allah ki fito.
Daddy, ina kwana?
Lafiya ƙalau mamana.
Ka tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Ya ƙoƙari. To masha Allah. Yauwa za mu tafi ko?
Daman jiya ne teacher ɗinmu ya ce za na wakilci English language a school ɗin.
Masha Allah, masha Allah. Ai za ki iya mamana. Za ki iya insha Allah.
Baturiya, ikon Allah. Sai kallo. Masha Allah, to Allah ya taimaka. Allah ya jagora.
To ina ga za mu tafi saboda kar ta makara. To yi maza tashi mu je saboda kar mu makara ko? Yawwa.
To ƙawata.
Sai an jima.
To za yaushe kuma za ki dawo? To shikenan, a da lafiya. Wannan ya tana ganin gata ni yan nan. A'a, kin gani? Shi ma fa haka ne masa wannan abin aka dinga ganin kamar babu wani ɗa a unguwa sai shi. To, wai turanci. Turanci. To, a da lafiya.
Doctor, an takura min a gida. Shi yasa kaga nake ce maka ka zo nan bayan layi mu haɗu. Shi yasa nake ce maka kaga gara ka turo ai magana auren mu. Dan an takura min akan ka a gida wallahi.
Haka ne, amma abin da nake so ki gane, kin san dan wannan pharmacy da na buɗe dai an dan kwashe kuɗi an zuba a ciki. Sannan kuma albashin da ake bayarwa a asibitin nan kin san ba zai yi mu irin rayuwar da nake so mu ba ta jin daɗi sosai da wadata.
Na sani, amma duk da haka, doctor ya kamata ka turo.
An ce na turo wanda nake so na yi aure. Kuma kowa ya san cewa kai nake so.
Haka ne. Insha Allahu, kin gane, zan yi ƙoƙari in turo iyayena. Amma dan Allah ki min alƙawarin ba za ki ƙara kula kowa ba, kawai ni kaɗai za ki bari a ranki. Wannan shi ne.
Ai kai ma ka san kai kaɗai nake so. Zuciyata taka ce.
Haka ne. In al ina zuwa. Hello? Okay, ka taho? To kawai ka shigo layin ka zagayo kawai. Ina nan, kawai ka zagayo.
Yanzu ɗan lokacin da muke samu mu ɗan raɓe ma sai ka yi amfani da shi ka tafi wani sabgogin.
Ai kin san abokina ne, yanzu za mu zai zo mu tafi, amma ai abu ya zo ƙarshe. Goben Allah ya yarda ko jibi zan turo iyayena su zo. Kin ga shikenan an gama ai. Sunan wani abu wai final, an zo ƙurin kus kenan. Za mu ta rayuwa ne da ke. Ina son ki da yawa.
Ina son ka ne.
Fal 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 fal.
Bari na je.
To shikenan, sai kin sai ya zo.
Aha.
A ina fa ina ciki, kawai zagayowa za ka yi. Eh.
Bayar Allah. Dan Allah ina so ki bani aron lokacinki. Ina so na gamsar da ke wani abu.
Kai sauri don bani da lokaci.
Bayar Allah, ki haƙuri, ina so zan yi miki wani tayi. Ban sani ba ko zai gamsar da ki.
Wani abu kuma? Wani abu kenan?
Tayin abin da yake cikin zuciyata.
Abin da yake cikin zuciyarka? Da ka bar shi a zuciyarka. Don wa kai kaɗai zai yi wa amfani. In ka ga
To amma kin ga, dan Allah ina so ki yi min wata alfarma guda ɗaya.
Kai sauri don ban da lokaci, kuma da ka samu ka kai wa masu mota motarsu.
Dan Allah ki haƙuri ki sa min lambar ki.
Ni ban cika bada lambar wayata ba.
Ki haƙuri dan Allah na ce ai.
Amma gaskiya ba na son flashing.
Na gode, Allah ya saka da, amma kina ji? Da Allah ga wannan, ban sani ba ko za ki ɗau drop ɗin a daidaita sahun da zai kai ki inda za ki je.
To na gode, Allah saka da alkhairi. Zan kira ka a waya.
To na gode sosai.
Aha.
A'a. Ai kai nake ta jira tun ɗazu.
Kai, sorry da Allah abokina.
A ba matsala, ba matsala. Ai na san wani abu ne dole zai tsaye da kai.
Wallahi ya ƙoƙari to.
Lafiya lau wallahi, a gidan.
Ya ake ciki?
Normal.
Wato wallahi ka ganni ina ta sauri ma, na ƙagauta ma na zo na ganka.
Ai ga ni kuwa.
Saboda ina tabbatar maka idan ka ga yarinyar nan, she is very beautiful.
Kai, kai. Namijin duniya, ai duk abin da ka faɗa min in dai ka kambama abu to na san haka yake.
To ni dai yanzu duk ba wannan ba. Mu fara zuwa mu je ka ganta. Idan ka ganta alabashi sai mu ƙarasa wajen mutuniyar.
To kaga shi kenan, sai mai haji mai umara baki.
Wasalam wa kitabi.
Da mu
Kai jin duniya.
Maryama, Tun jiya ina gaya miki zazzaɓi yana damuna, amma tun ɗazu da kika fita sai yanzu ke dawo, ballantana a ce ki zo ki siyo magani.
Ina. Ina ki kwantar da hankalinki. Bari na tura miki kuɗin magani.
Eh?
Bari na tura miki kuɗin magani, ina.
To, kuɗin magani kika ce?
Ki je asibiti ma.
Ke ko waye baki kuɗi?
Na tura miki 500,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ki rufa min asiri, wallahi tallahi ki rufa min asiri. A gidan uban wa kika samu wannan kuɗi?
Da hanyar Allah da yawa. Allah ne ya haɗa ni da wani bawan Allah. Yau yau ya mun wannan kyauta. Miliyan 1 bani.
Bawan Allah kuma yau kuka haɗu yau ɗin ne ya baki kuɗi?
Kin san kowa da halinsa. Mai kuɗi ne.
To kin ga abin da yasa kenan ku yaran zamani idan iyaye suna gaya muku magana sai ku ɗauki kunnen ku ku lankwashe ku naɗe shi kamar tabarma. Daga wannan ya zo ya ce yana so I love you, I love you, to ga irin shi. Yanzu da kin je kin kwashi kura. Yanzu wallahi na ji na warke waras. Kuma sannan me yasa baki wannan kuɗi kuma meye dalilin da yasa ki kika karɓi kuɗin?
Inna wai so na yake. Kuma yana da yarinya marainiya, matarsa ce ta rasu kaman ko? Eh. Yana da yarinya marainiya, kaga alamar zan iya riƙe ta, ya daɗe yana bibiya na waye waye. Ni dai matsala ta da shi kawai na wani bagidaje ne wallahi.
Ka ji wani maganar banza. Yau ba gidaje tunda har zai iya ɗaukan wannan kuɗi miliyan ya baki Maryam. Ina maganar ba gidaje? Mutumin da yake neman na kanshi kuma ya gaya miki lalurarsa cewa matarsa ce ta rasu kuma ta bar shi da ƴa. Kuma ya ga cewa alamun ke ɗin nan za ki iya auren shi ki riƙe mishi ƴa. Sannan yanzu ki kama wani maganar banza. To wallahi bari in gaya miki idan kika bari wannan ya subuce miki. To ni fa wannan 500,000 ɗin da kika bani fa ba dawo da ita zan yi ba. Wallahi ba zan dawo da ita ba. In za ki je ki rufa kanki asiri, ki ci ki sha ki ba wani ki je. Idan kuma kin ki domin na ganin a ƙwayan idon ki tun jiya na ga yanda kike kawa kike kawa. Har yanzu soyayyen wannan baƙin da ba shi da komai shine yake idon ki.
Inna ba baƙi ba ne, fari ne fa shi.
Oh.
Ai baki ma san shi ba. Inna yana so na fi tsakanin da Allah kuma muna soyayya shekara nawa, dan Allah sai in bar shi kawai saboda kuɗi.
Awo. To shikenan. To tun da haka ne yanzu sai ki mayar ma wannan ɗin kuɗin ki je ki kwaso shi. Wallahi kika kwaso karara. Ni Dije da kike gani wallahi ba nuna a ciki.
Ai shi ya ga dama ya bani, ba zan maida masa ba.
To shikenan, ni dai magana ta na gaya miki gaskiya, ki ji tsoron Allah. In za ki aure shi ki aure shi ki rabu da wancan kara da kiyashin. Yanzu fa zamani ne na a zo a ci. Ba in ta ciyarwa ba fa. Ko ni nan da kike gani na geme geme duk mutumin da zai ce zai aure ni ba zai iya ce da ni ba wallahi sunan shi ya sauka lafiya.
To ni ina dama zai ɗan gyara. Kin gan shi ne shi mutumin? Ba kamar doctor na ba, doctor tsaf tsaf kullum zaki gan shi amma shi wannan.
To banda abinki ba mace take gyara miji ba? Sha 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 ina ga gabas ke kina ga kudu. Ai ke ɗin nan ke zaki je ki gyara mijinki. Wallahi ke zaki gyara shi kuma ya dawo daidai. Kuma hatta karatun da zaki iya zama ki koyar da shi ba laifi ba ne. Yawwa in zaki yi aure ki yi, in kuma ba za ki yi ba ke kika sani. Ni dai na gaji ma dama da ganin ki a nan gidan. Ko da baki kawo nan magana ba dama ina jiran ki dawo. Yawwa ba za mu ringa haɗa gugan jigida ni da ke ba a nan gidan, ya isa.
Kai, Namijin duniya.
Kai, kai. Ai daga ganin wannan fakin ɗin, na san fakin ɗin ƙauna ne. Ai daga ganin fakin ɗin na san na ƙauna ne.
Wato ina tabbatar maka bari dai mu jira ta ta ƙaraso. Ina ga kamata yayi
Ka kira ta ba.
Hello? Ranki ya daɗe. Mun zo muna ƙofar gida. To ba damuwa. Ga jiran ƙarar
Ah, alhamdulillah.
Dakta, dakta.
Allah ya fito da shi lafiya. Ai dole in gyara nutsuwa na ganta.
Dakta, dakta. Dakta, dakta.
Ai duk abin da ka tsara wani lokacin Allah Allah nake in zo na.
Dakta ka duba. Yauwa, dakta ka ga Maryam.
Sha Allah.
A'a. Ya.
Ai akwai emergency. Abu emergency very urgent da aka sai yanzu na tuno na asibitin nan. Da haka ina tunanin akwai dai abu a asibitin ka shigo mota sai mu magana.
A'a, ni gaskiya kai da kuma muke ta zumuɗin mu ƙara so na nuna maka wacce na yi proposing a matsayin wacce zan aura.
Tattauna. Ai mun gaisa, ba matsala, ai mun gaisa, thank you. Sai anjima.
Musamman fa muka taho nan wurin don ya zo na nuna masa wacce na yi proposing zan aura. Amma kuma na ga gaba ɗaya ya gagara samun sukuni, ya koma ya ce emergency. Kuma ni ban ga lokacin da aka kira shi a waya ba.
Ka sani ko emergency ne? Ai akwai text message. Hala message aka yi masa.
To, koma dai menene? Wato, Maryam.
Na'am.
Kin shiga raina. Kin kuma sace zuciyata. A duk lokacin da na tuna ni nake mallakin zuciyarki, nakan ji kamar an naɗa min wata sarauta ce.
Ni ma ai haka ne.
Maryam, ba kamar ni ba. Maryam, ina son ki, so na haƙiƙa, sanda ba zan iya misalta shi a cikin zuciyata ba. Ni na san ni na daban ne, Maryam. Kuma wato irin son ki da yake cikin zuciyata, kin san shi so ba a ganinsa, amma ni ina da yaƙinin cewa soyayyarki da take cikin zuciyata ta fi tawa wacce take cikin zuciyarki.
So so ne, amma son kai yafi.
To, haka kika ce, amma dai ni na san ba zan yi nadama ba a matsayin wacce na zaɓa zan aura ta maye gurbin iyalina. Kuma na san za ki riƙe ‘yata tamkar taki. To wato abin da nake gani ba, ni na san na ga dakta kamar ya ce yana da matsala ta emergency, to ban san me aka tura masa ba. Ban san me aka tura masa ba kamar yadda kika faɗa ko an tura masa text message. Zan shiga na ji da shi, zan je na sauke shi a inda yake so na sauke shi alabashi. Later on zan dawo sai mu ƙarasa tattaunawa.
To Allah ya kai mu. Allah tsare mun kai.
Dakta, amma yaya muna ta zumuɗin cewa zan zo na kawo ka wajen wacce zan aura, za ku gaisa, amma muna zuwa kawai sai ka koma cikin mota ka ce in na gama na same ka a mota?
Akwai patient ɗin da ya kwana jiya, ya zama lallai sai na je kansa tukuna don aiki aka yi mai. Ba na son nurses su duba domin ban yi dropping kowanne abu a kansa ba. Kawai iya drip da na sa a sa mai shine. Sai da muke zuwa nan tana fitowar nan muna parking muna maganan nan na tuno. Ai yanzu ma hanzartawa za ka yi. Mai ƙoƙari na je domin wancan zamanin da muke ɓata lokaci ne.
A'a, dakta, kamar yadda muka yi alkawari za mu biya ta wajen budurwarka tunda a cikin unguwan nan ne. Ko da briefly ne ya kamata mu biya mu gaisa da ita a tsaitsaye.
Alhaji, kai understanding ɗina, kai understanding ɗina tunda ka fa san issue ɗin lafiya. Ai yafi na mutum. Mu je in muka gama can later, kaga sai mu zo ai mu gan su. Wannan abu ne mai sauƙi ai.
Kai, dakta, ka fiye gaddama kawai dai bari mu
Na ji, ya haƙuri, ya haƙuri mu je, ya haƙuri, ya haƙuri. Eh.
Salamu alaikum.
Dole ki taho a sanye. Dole ki taho a sanye, ba wata sallama da zan ansa taki. Shekin macuciya ce, mayaudariya, kin yaudare ni, maƙaryaciya. Duk inda ne da ke ashe ƙarya kike, macuciya. Ni za ki yaudara?
Wallahi jiya na fara ganin sa, kai haƙuri dan Allah.
Ƙarya kike, ba jiya kika fara ganin shi ba.
Ni kake cewa maƙaryaciya? Tun da na haɗu da kai ko wanke ka taɓa bani? Amma shi jiya daga haɗuwar mu da shi ɗauki 1 million ya bani kyauta. Kai, na fi daraja kuɗi akan soyayya, barkaji. Dan haka na zaɓe shi akan ka. Ni kaga tafiya ta.
Zan ga tsaki ji, dan Allah ki haƙuri, ki haƙuri. Na yadda, amma dan Allah ni ba na son ne losing naki. Shine abin da ya a wannan ɗin zuciya na, ki haƙuri.
That's after I fulfill my dreams. Ka jira ni zan aure shi. Bayan na je na cimma burina sai na dawo na aure ka. In za ka iya kenan.
Haka ne. Absolutely, haka ne.
That's great.
Kan na kwanto kaina ruwa fa. Wannan ya fi ka ya fi ka.
Naira shegiya ce. Ba na yawa.
A dama abin da ya sa na ce a kira mun kai ba na abu ne.
Haka ne.
Kana ji na da kyau?
Ina ji.
Ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji. Na kira ka ne akan ka yi haƙuri ka fita hanyar Maryam. Maryam dai ta samu miji. Idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Dan Allah dan Annabi ina roƙonka. Likita kake kowa ne? Daga yau sai yau kar in ƙara ji, kar in ƙara gani. Ba kai ba zuwa ƙofar gidan nan ko a hanya kuma kar in ji labarin ka tsaya da Maryam. Ka je ka nemi naka. Ita Allah ya taimake ta ta samu nata mijin, kuma nan da sati guda za a ɗaura mata aure. Ina fata ka ji ni da kyau.
Umma, wallahi duk na ji, amma wallahi Umma, wallahi ina son ta. Shekara
Kaga, ka min shiru. Maganar soyayya dai ta ƙare.
Na ji.
Yau ka je, Ubangiji Allah ya haɗa ka da taka rabon. Maryam ta yi miji nan da kwana 7, kuma ni ba zan yadda in sake jin labarin ma ta ganka ko ka ganta ba. Hanyanka daban, nata daban. Aure kuma babu fashi insha Allahu rana ita yau an gama ɗaura aure. Saboda haka kaga ta zama matar wani.
Na gode mama. Wallahi har alƙawari muka yi muka ce mutu takalmin
Ba wannan maganan mutuka raba, ban taɓa ganin inda ka je dai ka nemi wanda za ku mutuka raban can.
Na gode.
Sauka lafiya.
Na gode mama.
Ina fata ka ji ni da kyau.
Na ji, na ji.
Ba da daɗi fa.
Na ji, a yi haƙuri.
Wallahi na gaya maka.
Na gode mama.
To, sauka lafiya.
Wallahi mama, Allah ina son ta wallahi.
Na dai gaya maka ka tafi.
Na gode.
Doctor, abin da ya sa na kira ka ba komai ba ne illa na kula Maryam ba son ka take ba. Hasali ma yanzu ba ta da lokacin ka. Domin kuwa haɗuwarta da bawan Allah nan kaɗai miliyan 1 ya ɗauka ya bata. Kai ko na tabbata 10,000 bai taɓa shiga tsakaninka da ita ba. To saboda haka shine nake so na baka shawara ka zo mu jo ne mu rufa wa juna asiri mu ci gaba da soyayyar nan da ni da kai.
Da Allah tsaya, da Allah tsaya. Ya bata miliyan kaza mai kin zo kina neman fiki wani ci min fuska. Ban taɓa bata 10,000, ban taɓa an gaya miki don kuɗi ake soyayya. Akwai soyayya a cikin zuciya in kin ji ana hubban shadidan. In ji Balarabe, so ne mai ƙarfi, wannan kalbin tawa tana tare da tata in baki sani ba. Da haka ya bata kuɗi wani babu abin da ya min zafi da shi, na gaya miki. Kuma wannan magana da ke cewa wai a zo mu zo mu yi wane mu yi waye tare mu jone, ba wata magana jonewa a kwance. Na gaya miki ki ƙyale ni, kar ki ƙare min irin wannan magana. Ina son ta, ita ta sani na sani, wannan shine magana na gaya miki.
Da dai ka tsaya ka fuskance ni.
Dan Allah ki haƙuri ki ƙyale ni, ba zan fuskanta ba sai an jima.
Lallai ma wannan mutum ni zai yi wa haka? In gama sauƙi aji na? In kawo masa tayin kaina sannan ya min walaƙanci?
Alaikum. Iye, samun guri. Bacci ma kika samu damar yi kenan. Baki aikin komai ba a gidan nan salon in zo a ce maraba ni da ke. Wallahi baki isa ba. Wayo Allah mama.
Directed by the talented new kid on the block, Sheikh Usman. Yaro da kanar.
Wai an ce kar a zuba manja a irin ledar jiya.
Me ya faru?
Sai na kusa shiga gida sannan ta yage duk manjan ya zube.
Dan Asabe beruwa, ai matsalar leda ta kare saboda irin wannan korafe-korafen da nake samu a shagon nan. Leda ta fashe ko ta yage, na fara amfani da ledar Zango Polybag.
Ai jiya har tallake min ƙeya akai.
Wayo!
Ita polybag ɗin ba ta yagewa?
Zango Polybag ta daban ce, dukkanin masu kantuna da shaguna da mata a gida da suke tasarrafi da kayan ɗaurawa a leda. To Zango Polybag ita ce mafita. Ai ta ɗauri lafiya kalau, ga inganci ga kuma rahusa. Akwai jaka mai ɗauke da bandir 100 da bandir 80 da kuma bandir 60 daidai da buƙata.
Zan gaya ummanmu an samu ledar da ba ta yagewa. Yanzu in da yawa za ta aiki na siyo fa.
A wajen diloli da ke kasuwanni da shaguna ko a dangana kamfanin Mai Rumbu da ke Dawakin Dakata bayan gidan Mai Skeli a Kano da ke ƙarƙashin shugabancin Alhaji Mani Mai Fata Kwana Hudu, ko kuma a fara kiran 08101599998 ko 08160639903. Zango Polybag, bambancin a bayyane yake.
Yawwa mai gida.
Yawwa.
To kuɗin abin da ya kama 45.
45 ko? To alhamdulillah bara. Ai takalman ku gaskiya kayayyakin ku suna da kyau.
An dai za ka zo shagon nan namu na wannan Du'at. Insha Allah takalma dai masu inganci za ka samu. Ga ta gilas da abubuwa da waye. Kaya dai kaya ne na ɗan adam da za ka haɗa shi. In dai ka zo a Du'at ai ka gama.
Sosai ma kuwa.
To ga sannu ku da zuwa. Me kuke buƙata? Mai takalma ko me?
Takalma nake so. Yawa eh da wannan.
A'a. Zai jike da ya ce aljana wannan ƴar ƙaramar kafa haka ga kuma na yara to. Wannan abin da ya kama kun samu labarin addu'a. To gashi hajiya. Kuɗin ku gaba ɗaya 35.
Yanzu ka bani account ɗinka sai in maka transfer.
2204101754.
Yawa to ba ka yi.
A sun shigo. Kai alhamdulillah. Malam dan Allah dan Allah ba ka ce kwado.
Ban gane ba. Amma dai duk tsiya mai gida kana kallon tun da na zo gurin nan in wasa ya kawo ni ai ba zan zo in siya wannan.
To wasa amma ta fi awa 2 tun ɗazu a ce network bai zo ba. Gashi daga zuwa sun sun tura mu.
Kaga da Allah ya isa dan Allah. Hajiya da Allah ya haƙuri. Da Allah da wannan network kike amfani.
Baka da labarin Amisoft Data?
Amisoft Data. Ƙwarai kuwa Amisoft Data, domin da Amisoft Data za ka biya kuɗin makaranta, kuɗin registration, sannan kuma charges kyauta. To amma ya za in samu shi wannan Amisoft Data?
Kawai application ɗin zaka sauke a wayanka. Ka je Play Store ka rubuta Amisoft Data.
Yana, ka gani kuɗin ka?
Kai wallahi sun haɗu. A'a. Da ani a Play Store ɗin a la kai Amisoft Data.
Ku yi ƙoƙari ku sauke manhajar Amisoft Data a wayoyinku. Ku shiga Play Store ko App Store domin samun garaɓasan data.
Ku yi amfani da Amisoft Data domin morewa rayuwa. Amisoft Data duniyar rayuwa.
Za ka iya siyan kati ko data ko kuma bil na NEPA ba tare da an ɗauko sisinka ba a Amisoft Data. Amisoft Data duniya ce.
Amisoft Data duniya ce.
Amisoft duniya ce.
Wanda ya yi rashin uwa ya rasa duniya, rashin uwa babu lafiya, rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa. Rashin uwa na sanya damuwa, rashin uwa na saka ɗimuwa, rashin uwa na yanke nutsuwa, rashin uwa mai kau da shakuwa, rashin uwa zafin shi da yawa, rashin Bai misaltuwa. Wanda ya yi rashin uwa ya rasa duniya, rashin uwa babu lafiya, rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa. Rashin uwa na sanya damuwa, rashin uwa na saka ɗimuwa, rashin uwa na yanke nutsuwa, rashin uwa mai kau da shakuwa, rashin uwa zafin shi da yawa, rashin uwa bai misaltuwa.